Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ya muka ƙari, subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, maganar Idi Wanzami, Idi Wanzami, Idi Wanzami, kaji yana yin aiki kamar ana fiɗar ɗan tauri. Idi Wanzami aska da tausayi shi babu. Wai wanzaman kirki suna yawo da zabira. Idi Wanzami sai ya zubo askarsa a sau. Askarsa guda huɗu, kowace aska ga sunanta. Ɗaya kura ta ci da gashi, ɗaya ladanta na jikinta. Akwai wata wa aka samu, sannan ga ƙare dangi. Amma ita ƙare dangi idan ta fito daga san horon nan
Marigayi Rabilu Musa, wanda aka fi sani da Ɗan Ibro, an haife shi ne a ranar 12 ga watan Disamban 1971, ya kuma rasu a ranar 10 ga watan Disamban shekara ta 2014, yana da kimanin shekaru 43 a duniya, inda ya shafe shekaru 23 a harkokin fina-finai. Sai dai an samu saɓani kan yadda wasu ke cewa marigayin ya rasu a ranar 9 ga wata, inda wani ɗan uwa a gare shi ya tabbatar mana da cewa ya rasu ne ranar Laraba 10 ga watan Disamban shekarar 2014 a wani asibiti mai zaman kansa da ke tsakiyar birnin Kano. Marigayin dai fitaccen ɗan wasan barkwanci ne mai ɗaukar nauyi kuma mai ba da umarni, wanda kuma ya kasance na gaba-gaba a cikin waɗanda aka kafa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da su, wanda har ya koma ga mahaliccinsa ana damawa da shi. Marigayin jarumin da ya halarci makarantar firamaren Ɗan Lasar, lokacin yankin na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Wudil. Daga nan ne kuma ya shiga makarantar sakandaren horas da malamai, wato Government Teachers College Wudil. Daga bisani ya samu nasarar kammala karatunsa na malanta, wato NCE. Haka kuma marigayi Rabilu Musa Ibro ya shiga aikin hukumar gidan gyaran hali da a lokacin ake kiranta da gidan yari, wato Nigerian Prison Service, a shekarar 1991. Bayan wasu shekaru kuma ya aje aiki ya tsunduma harkokin wasan kwaikwayo, inda ya fara yin fim mai suna 'Yar Mai Ganye. An dai bizne gawar marigayin ne a garin su na Ɗan Lasan da ke yankin ƙaramar hukumar Warawa, kuma jana'izar tasa ta samu halartar al'umma da dama da suka haɗar da fitattun mutane masu riƙe da manyan muƙamai da matasa da abokan sana'ar tasa daga sassa daban-daban. Rabilu Musa Ɗan Ibro ya lashe kyautuka da dama da suka haɗar da kyautar Nigeria Entertainment Awards a ranar 31 ga watan Agustan shekara ta 2014 da kuma kyautar Kannywood and MTN Awards ta shekarar 2015 da sauransu. Da yake yau marigayin ya cika shekaru 5 da rasuwa, mun tattauna da wasu mutane daga cikin mazauna birnin Kano game da rayuwar marigayin kafin ya koma ga mahaliccinsa, inda suka ce.
Eh to, gaskiya marigayi ya yi abubuwa da yawa da za mu tuna da shi. Irin fina-finan da yake na barkwanci wanda suke nishaɗantar da mutane, suke faɗakar da mutane, wannan in dai kana cikin baƙin ciki ko wani abu, kalle wannan fina-finan nasa, za ka gamsu, za ka samu farin ciki. Gaskiya na yanzu ma suna daidai gwargwado, amma wannan lokacin da yake da rai aka yi, gaskiya akwai bambanci da na yanzu sosai. Saboda lokacin suna tsayawa su yi abin da za su nishaɗantar da mutane da wasu abubuwa da mutane da in dai sun kalla sun san wannan lallai abu ne mai kyau, wannan za su ji daɗin shi. Amma yanzu za ga ana fina-finai ne kawai, wannan kawai dai ga su nan dai ana yi. Mu musamman da mutane manya, yara, tsofi, za ga suna kalla, amma yanzu irin na yanzu da ake yi, za ga kawai dai ba ma sosai mutane suka fiye kalla ba akan nasu na da wannan lokacin suna da rai.
To gaskiya dai sai dai na ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Su kuma iyalansa Allah ba su haƙurin juriya na rashin sa. Game da rayuwarsa, gaskiya ni acting ɗinsa yana burge ni, kuma a yanda dai suka ce su abokan aikin nasa, idan har lokacin sallah yayi yana ƙoƙarin yake ce musu su je su yi sallah kawai. Shi in dai lokacin sallah yayi zai bar kowane irin shooting ne ya je ya sallarsa. Sannan kuma a yawanci a cikin fim ɗinsa yana ambatan manzo Allah, manzo Allah. To sai dai mu ce kawai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
A gaskiya yayi rayuwa mai kyau, tunda yanda ake magana ya zauna da mutanen aikin shi na gari, kuma yanda yake yin a yanayin shi gaskiya an yi rashin sa sosai, saboda a matuƙa yana nishaɗantar da mutane da yake wanda ke da hawan jini ma idan ya kalli fina-finansa zai ji sanyi a rayuwarsa. Sai dai a ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta.
A'a, kaga kar ka kunce wannan ka. Zo.
Da zan yabo wani.
Ba wani bawali kana fako ne.
Ba wani bawali na ai na ga da abin da kake yi. Da wani ne ya zo yi gan kana wannan laɓe laɓe din. Da tuni an ma jina jina.
An mana jina jina.
Gafara an ma jina jina.
Kai ma ai duk tafiyar duk kai ma Kai ma dan ai duk tafiyar da
Ba wani. Ba wani amma wannan sana'ar banza ce.
Kai ma sana'ar ba ka yi, ba ka yi.
Wasa ido.
Kai.
Eh, tunda na kama ka ba.
A to.
Tunda na kama ka ba.
To.
Ka ce ina yi min mara kunya. Amma ban
Baka da mutunci. To. Alƙur'an baka da mutunci. Lalle yau kai.
Ni kada kawai ƙirji ko Tururuwa ranar banza ma ta ji ballantana ranar
Kwarai kuwa. Wata ran ta jida ba za ta iya tafiya ba.
A banza ma ne kai ni ba Wallahi ne hiru cutar kaina nake.
Dan ubanka. To.
Haka kuma tashar White Blood Multimedia ta tattauna da wani makusanci wanda suka gudanar da harkokin wasan kwaikwayo tare, Malam Muhammad B. Umar, wanda aka fi sani da Hankaka, kan rayuwar marigayin wanda ya ce sun shafe tsawon lokaci tare da shi.
Akalla mun kai shekara 20 da wani abu, domin tun lokacin ina zuwa wajen yin drama na gidan talabijin CTV, su kuma a lokacin suna zuwa 'yan kallo suna ganin me muke. Saboda haka tun a lokacin muka saba da shi, da muna zuwa mu yi ainihin irin wasan daban nan a nan Wudil, a drama su ake kira Tsintsiya da ke garin Wudil.
Lokacin da kuka fara harkokin fina-finai tare, ya za ka bayyana wannan marigayi?
To, na farko dai shi ɗan Ibro mutum ne wanda yake wato dama ce shi haka Allah ya halicce shi, mutum ne mai barkwanci, kuma sai zo ya samu da taimakon Allah, Allah ya ɗauka shi. Ka san ita rayuwa dama Allah shi ke ɗaukakawa kuma shi ke saukiya. To Ibro ya zama mutum ne mai mu'amala da mutane, mutumin kirki ne, mutum ne wanda ke ya san kima da darajar ɗan wasa. Don duk lokacin aka je wasa, to fa a gidansa nan fa shi zai dafa duk wani abinci da ka sani mai daɗin gaske ba ku zauna ku ci tare da shi, yana da hali na gari.
Akwai wani abu da kuke yi wanda kamar ya taɓa nuna muku abu na rashin jin daɗi ko irin saɓani tsakaninsa da ku ko tsakaninsa da wani?
Eh to, bai dai taɓa irin magana irin wannan ba, sai dai bana manta akwai tafiya da muka yi zuwa Nijar, buɗe gidan wani rediyo da ake kira Rediyo Amfani. Wata rana misalin ƙarfe 3 dare mana hira da shi, yake cewa shi yanzu kai Ibro baka tunani misalin irin fina-finan da kai wani lokacin ka tana ka ji ba su da daɗi? Sai ce wallahi ina tunawa. Sai na ce kamar wani fim? Sai ce akwai wani fim da na yi, Jahilci Ya Fauka. Bayan na yi shi sai ji kawai ban ji daɗi ba, domin yadda jama'a suke fama min surutu a kansa, sai yake nema ya samu rashin lafiya. Allah ni isa ban samu matsala ba.
Akan samu a tsakanin abokan sana'a a ɗan samu saɓani. Ka taɓa jin wanda ya samu saɓani da shi?
Kafin ya rasu mun taɓa wata hira da shi, ya kira min wani daga cikin 'yan wasan nan wanda yake ce min gashi na kusa da shi, amma kuma tsakaninsu ba shi da kyau, domin nema yake ƙarshen sa. Ya gaya min sunan wani.
Ranar da aka ce maka ya rasu, ya ka ji a ranka?
Da na ji ya rasu na samu damuwa, amma na san da cewa dukkan mai rai mamaci ne. Abin da ya fara zuwa a gare ni shine tuna irin abubuwan da muka yi kamar shi lokaci guda Allah ya raba mu. Dan haka kawai addu'a ce da na ci gaba da yi masa, kuma har zuwa yau ɗin in na yi sallah nake masa addu'a, Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya yafi masa kurakuran da yi.
Akwai sauran 'yan wasa waɗanda suka rasu a baya, waɗanda a lokacin da kuke gabatar da wasa, kamar suwa da suwa za ka iya tuna yanzu?
Akwai manyan manyan abokanai na kaman Shu'aibu Dan Wanzan, Umar Sabo Katakori, Allah ya gafarta musu, Hassana Tsigai, akwai Cinnaka, akwai Baffa Yautai, akwai Kulu. A gasan dai gaskiya za su lissafa su ba.
Duba ga ya cika shekara 5 da rasuwa, ya kake ji har yanzu a ranka game da shi?
Kawai ina jin cewa mun rasa wani gurbi babba a cikin ɓangaren wasan kwaikwayo. Duk da kasancewar cewa yanzu wasan kwaikwayon ya riga ya gamu da tarnaki ba kamar yadda muka san shi a da ba. Ya gamu da cikas a kasuwa, ya gamu da cikas a yadda ake gudanar da shi, ya gamu da matsalolin da watakila jama'a sun fi ni sani. Amma gaskiya ina tunanin cewa babu shakka mun rasa wani wato katafaren mutum wanda Allah ya bashi tunani da basira akan faɗakar da al'umma ta hanyar nishaɗantarwa.
Ana ganin kamar kusan bayan rasuwarsa ka yi baya-baya a harkar fina-finai, shin kana yi har yanzu ko kuwa ka daina?
Ba ma maganar ni ba, ai dukkanin ma yan fim ɗin gaba ɗaya kowa ya sa ribas, tunda dai an bar tsarin da ya kamata a bari an bar shi. Ribas ɗin da aka dankara motar giya duk gaba ɗaya mun yi ribas, sai dai kai wanda Allah ya taimaka idan yana da sana'ar yi to sai a gan shi a gefe guda ya ci gaba da tuƙa wutar motar. Amma matuƙar baka da sana'ar yi to kai ribas ɗin ya shafa. Shi yasa kullum muke cewa ko ƴan wasa ku riƙa ƙoƙari kuna neman sana'a. Idan kuma Allah ya sa ka haɗa haka to kai ƙoƙari abin da Allah ya sa kake samu a harkar wasan kwaikwayon kai wani abin da zaka riƙe, domin akwai ranar da za su zo ko dai ba za a yi da kai ba, ko halinka ya kori mutane daga gurinka, ko kuma ya zamanto ga ka a zaune ko ba za a yi da kai ba. Ina kira ga dukkanin waɗanda suka san cewa sun shigo wasan kwaikwayo ne da su faɗakar su kuma nemi kuɗi, to kada ya zamanto a neman kuɗin an kulle idanu. Ya kamata kawai a ji tsoron Allah a dawo a sake duba tsarin wasan kwaikwayo da ake, dan yanzu an shiga tsarin baragada, an shiga tsarin kawai neman kuɗi nake. Don mutumin da zuba idansa akan neman kuɗi To idan zai kulle har ya shiga gurin da bai kamata ya shiga ba.
Marigayin da ya yi fina-finai da dama da suka haɗa da 'Yar Mai Ganye, A Cuci Maza, A Kasa a Tsare, Allo, Andamali, Bita Zaizai, Burin Ibro, Ɗan Auta Amalala, Ɗan Gatan Ibro, Dawa Dai da sauransu.
Ni ko da na tashi sai na fara rabka kirari. Ina Idi wanzami, wanzamin wanzamai, shugaban ƙasa na ma'aska, daraktan yan aski. Duk wani mai yan aski ai kai ne manajan darakta. Ya ce kai tsaya makaho, lallai ka samo ni, ajiye kuɗin ka zan maka aski in dai aski ne ka samu. To ya maka ƙari. Ina nan zaune sai na jiyo maganar yarinya, sai ta ce salamu alaikum, albishirinka makaho, zan yi tambaya a gare ku. Zan yi tambaya a gari, wai mai kake nema a gidan nan? Na ce Idi wanzami. Sai na ji ta yi salati ta ce la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi, ko kai bako ne a garin nan? In kai bako ne, tashi na sa ka a hanya kan Idi ya fito a gidansa. Subhanallah. Na ce yarinya ai wannan sukar ra'ayi ne, ni wannan wanzamin ai a guri na ba shi da ai. Gashi can yanayi mini barji yau har farau farau zai bani. Sai ta ce kai malam lallai kai bako ne, wannan ƙarar da kake ji ba niƙan masara ba, ba barzar wake ba, ba niƙan gero ba, duk ƙarar washin askari. To ya muka ƙare. Idi wanzami sai ya fito a gidansa, ya nemi ƙato 10 suka je suka saro dirka, ga igiya a gabansa, ita ma kamu 70. Bayan wannan, sannan an haƙa rami rami gaba bakwai aka tona. Idi wanzami ya nemi soda dozin sai ya zube a gabansa. Kaji ruwan aski kuwa rannan duro guda aka girki, wai za a wa makaho aski. A bayan ga, ni ko da na tashi, wai za na gudu ba aski. In na matsa ya biyo ni, in na gusa ya biyo ni. Da rarrafe da layar zana sannan mul 70 muka shafi. Idi wanzami amma sai da ya kama makaho. Da ya damƙi makaho ya yi mana kamun kazar ku.
Marigayi Rabilu Musa Ibro dai ya rasu ya bar matan aure huɗu waɗanda suka haɗar da Jamila da Talatu da Ummi da kuma Kubra, kuma ya bar 'ya'ya 19 a duniya, da fatan Allah ya kyauta makwanci. A madadin waɗanda suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri, Janar Abdulrahman Mai Agogo, Aisha Shehu Kabara, Awal Hassan Fage nake cewa mu kasance lafiya.